Fa Hilda Baci ba lallai ta kai da Guinness World Record ɗin nan ba, domin na farko tukunyar ta balle ba ɗauki nauyin ta ba. Sannan na biyu, ba ita kaɗai ta girkin ba kamar da ta ikirari, domin ta gayyato mutane da yawa, in ji ra'ayin 'yan Najeriya da yawa. Kai na uku ma sun ce fa abincin bai daɗi ba. To kamar da kowa ya sani, jiya bacin an gama girki, ɗaya daga cikin sharaɗi fa shine a ɗauki nauyin tukunyar da abincin da ta dafa baki ɗaya. To an ɗauko wannan katafila an makala tukunya fa, tukunya ta mogatse ta ɓalle, ba a ɗauki nauyin yadda ya kamata ba. Da kai tsaye sa wasu 'yan Najeriya sun da cewa fa wani rashin ɗauki nauyin da ba a ɗauka ba zai disqualify ɗin Hilda Baci. Sai kuma na biyu, kamar da kowa ya sani, ai ta karya record ɗin a shekarar 2023 inda ta yi girki mafi tsawo a duniya, ta share awa 20 tana girki ko? Wannan girki ita kaɗai ta dafa shi. Wannan karin kuma ba ita kaɗai ta dafa shinkafa ba, ta gayyato mutane sama da guda 10 ana kun gani a gaban tukunya ana taya ta juyawa. Hakan yasa suna sun da cewa fa wannan ba ita kaɗai ta karya record ɗin nan ba, ba lallai ta qualifying ba. A ɓangaren magoya bayan Hilda Baci kuwa suna ganin da cewa fa gaskiya wanda ya kiro tukunya ne shi ya cuce ta duk wani abin da ya faru. Domin ta ya za a ce a share wata 2 ana haɗa tukunya har aka yi testing kuma a ce a zo gwada ta ta ɓalle? Wal ta ɓangaren wanda suka halarci wannan taron domin su ɗanɗana wannan shinkafar da aka dafa fa, ra'ayi ya bambanta. Wasu sun ce shinkafar ta yi daɗi, wasu sun ce ta jiƙe, wasu ta ce ba sun ce ba ta yi daɗi ba. Wanda suka ce ba ta yi daɗi ba fa sun ce daman duk wannan hargagin da take cewa ta iya girki ba ta iya girki ba, domin shinkafa ba su ba ta musu daɗi ba. Wasu ma sun ce ta jiƙe kamar yadda na gaya muku. Ta ɓangaren Guinness World Record fa, ɗaya daga cikin wakilinsu ya ce fa shinkafa ya ɗanɗana shinkafar da ya ji zan ya ce shinkafar ta yi daɗi. Amma bai tabbatar da cancanta ko rashin cancanta ba domin ba a gwada tukunya ba, sannan kuma ba ita kai ta girkin ba. Gwada ra'ayina ko haka ta yi ƙoƙari ga kuma ce da mutane da aka yi ko banza. To amma shin me ra'ayinku? Mu haɗe a comment section. Allah ya samu dace.